Ce Abazar yake cewa ya kasance mai son ya zauna da miskinai. To da manzo Allah ya bayani fa yake cewa Abazar ya kasance ya zauna da miskinai, ba wai yayi bayani bane akan shi, yayi bayani ne akan ki ko a kaina ko a kanka. Ta yaya zaka kasance, ta yaya zaka zauna da miskini? Kuma yana da kyau ma ka zauna da miskini, ka kasance tare da miskini.
Shi hadisin na umarni ne, ya zama mana wajib akan mu kenan ma'aikata abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na zama da miskinai kuma mu dinga son su. Dan shi in ka lura shi miskini, in aka ce mutum miskini ya ke ga yana da wani rauni tare da Allah subhanahu wataala. To kaga zama da kai kana ƴan uwanta, kuna zama da shi da baka guje mai ba, shine aka tsamo shi daga wannan
damuwar ba To kuma kin ga har wala yau akwai wani hadisi na Imam Jafar alaihi salam yana cewa lallai yana umurtan mu mu so miskinai musulmai.
da damuwa.
To kin ga anan shine wannan hadisi na Imam Jafar alaihi salam yana ƙara ƙarfafa mu akan mu so miskinai saboda kar mu wulaƙanta su. Haƙiƙa kin ga duk wanda ya wulaƙantar da su kuma ya musu girman kai, to haƙiƙa ya ƙasƙantar da addinin Allah Maɗaukaki. Allah yana mai wulaƙanta shi. Sai Imam Jafar alaihi salam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya umarce ni da son miskinai musulmai. Wanda ya wulaƙanta wani daga musulmai to zai haɗu da Allah yana ƙinsa. Da zai sanya mutane su ƙi shi. Allah shine yafi komai tsananin ƙi. Ku ji tsoron Allah game da 'yan uwanku musulmai miskinai. Ku sani suna da haƙƙi a kanku domin ku so su. Haƙiƙa Allah ya umarni da son su, wanda kuma bai so wanda Allah ya umarni da son sa, haƙiƙa ya saɓa wa Allah da manzansa. Kuma idan ya mutu a haka, haƙiƙa ya mutu yana da ɗaya daga cikin halakakku.
To masu kallon mu, kun ga idan zamu kalli hadisan nan guda biyu, zamu ga shi manzo Allah da ya magana, yake magana ya umarci Abazar, ko in ce ya umarce mu dukan mu musulmai da mu so ƴan uwan miskinai kuma mu zama tare da su. Sai aka kawo wani hadisi kuma na Imam Jafar As-Sadiq da yake ƙara ƙarfafa maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma yake umartan mu da mu so miskinai da kuma mu zama tare da su. Zai ce ga kamar za mu iya, kamar za mu ce arewacin nan namu, za ki ga ba wai ana zama tare da miskinai ba ne.
Sosai fa.
An guje su kuma ba a zama tare da su. Za ki ga miskini ma, za ki ga mai kuɗi ma sai dinga za ana magana ma ki ga ana cewa ya zo miskini ma, zai ki ga irin ana bambanta shi cikin mutane.
Za ki ma ga ya kasance shi ma mutum ma shi mai kuɗin za ki ji yana cewa shi bai son ya zauna da wani.
Da wani.
Za ki ga mutum yana da kuɗi yana ƙoƙarin ya zauna cikin ɗan uwan shi mai kuɗi, yana gujin ɗan uwan shi, shi wannan miskinin yana ganin kamar a'a, shi wannan miskinin ba Allah bane ya ɗaura mai.
Mai kuɗi. Miskini.
Shi ya ɗaura ma kanshi.
Shi ya ɗaura ma kanshi.
Shi kuma wannan mai kuɗin yana ganin shi kawai Allah ne ya bashi.
Kuma kin ga kamar da hadisi yake ƙara magana, yake ƙara bayani sai.